Alaikum rahmatullah, yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah muna mai matuƙar albishir ga duka wa'annan ga dukkan mutanen da suke cikin wannan channel mai albarka ta Usman Fasaha TV. Yau muna sanar da ku wani muhimmin bayani. So ina fatan yan uwa za su ji daɗi da wannan sanarwa da zamu. Sanarwar da zamu shine, yan uwa, muna mai gabatar muku da hanyoyi mafi sauƙi da mutum zai bi ya iya samun mu, ma'ana ya iya yin magana da mu kai tsaye. Idan kana da wani tambaya ko misali wani abu ya shige ma duhu da sauransu, za mu faɗi hanyoyi biyu da mutum zai shiga ya je kai tsaye ya faɗa mana tambayar da yake da ita ko yake so ya magana da mu, mu kuma za mu amsa masa. A kwanakin bayan mun ba da damar yin magana ta WhatsApp, amma matsalar da muka dinga fuskanta ta WhatsApp shine da yawa idan mutum na WhatsApp zan ba da amsa ga wani wanda ya tambaya, so idan wani shi ma ya gani na WhatsApp, maimakon ya turo da saƙon tambayarsa ko da ta saƙon murya ne ko ta message, kai tsaye sai na ga an ƙoƙarin kira na, kuma kiran misali ba wai kira ne na audio ba ma, kira ne na video calling. So tari ina fuskanta wannan matsalar. So saboda haka ma ga baki ɗaya na closing ɗin WhatsApp ɗin nawa. So don haka yanzu hanya guda ɗaya tilo da mutum idan yana so ya tambaye ni ko mai magana da shi kai tsaye shine wa'annan hanyoyi guda biyu zuwa uku. Hanya ta farko ta Instagram, ta biyu ta Facebook, ta uku ta Twitter. So bari mu nuna muku hanyoyin da za ku bi. Farko, idan ka shiga Instagram kamar haka, kana shiga Instagram kamar haka, so kawai za ka shiga gurin da aka sa search. Idan kuka kalla daga nan gurin, ga wani guri na an sa search, alamar searching, sai kawai ka latsa search din. Kana latsawa sai ka rubuta Usman Fasaha TV. Kana rubuta Usman Fasaha TV zai fito ma kamar haka. Yana fito ma kamar haka, sai ka latsa nan gurin. Kana latsa nan gurin, za ka latsa ma'ana following, ma'ana za ka kayi following ɗin shafinmu na Instagram na Usman Fasaha TV. Sannan kuma ga shi nan gurin, guri na gaba an sa message, ma'ana tura saƙo. Kana latsa nan gurin za ka iya tura saƙo zuwa ga Usman Fasaha TV ga duk abin da ya shige ma duhu. Mu kuma kana turo saƙo kai tsaye za mu baka amsa ba tare da ɓata lokaci ba. So wannan shine hanya na farko da mutum zai bi idan yana neman tambaya ko wani ƙarin bayani ya same mu kai tsaye ba tare da an ɓata ma lokaci ba. Sai hanya ta biyu, nan ma idan ka shiga Facebook, kana shiga Facebook sai kawai kai searching ɗin Usman Fasaha. Ma'ana idan ka shiga Facebook kana free kama haka, ga wani guri nan, nan gurin da na ɗan yi iya alama, ga shi nan na kewaye, ma'ana gurin alamar search ɗin nan, kana latsawa sai ka rubuta shi ma Usman Fasaha TV. Kana rubuta Usman Fasaha TV, za ka ga feji nan da alamun logon channel ɗinmu da kuka kan sani a YouTube, sai ku latsa. Kuna latsawa gashi nan ya shigo, kun ga feji ne, sai ku danna wannan alamar ta liking, gashi nan. Kuna danna alamar liking kamar haka, so kun yi liking ɗin abin. Idan kuna da tambaya ko neman wani ƙarin bayani, ga wani guri nan na kewaye shi mai alamar message, kawai sai ka latsa. Kana latsawa kai tsaye za ka rubuta duk abin da kake so ka tambaye ni, nan ma kai tsaye za mu ba ku amsa. So sannan kuma nan ba da daɗewa ba shi ma a Twitter za mu buɗe account ɗinmu na Twitter, wanda in ka shiga nan ma kai magana, kai searching ɗin mu za ka gan mu. So na gode sosai. Wannan ita ce babbar sanarwa ga dukkan wa'annan mutane da suke wannan channel mai albarka. Ina muku fatan alheri, kuma ina muku godiya da gudunmawar da kuke bamu da kuma gudunmawa da ƙarfin gwiwa da kuke bamu. Na gode sosai. Naku Usman Fasaha, ina matuƙar godiya da dukkan wanda yake channel, ina mai fatan alheri. Allah ya bar zumunci. Na gode. Ku danna subscribe sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyon mu a kan lokaci. Mun gode.